Salamu alaikum. Uwar gida sarautar mata. Na ga an haɗe da yau ɗin ma na yi latti ko?
Yau ɗin ma ai ina ga aikin ne ya ƙara tsare ka ko?
To uwar gida, idan ba aikin ba, me zai tsayar da ni har wannan lokacin in kasa dawowa wurin iyalina mai kyakkyawan fuskar nan da nake so in gani kullum tun daga safe har dare?
Kaga, kar ka min daɗin baki, ba na son ji. Bari in ɗauko maka abincin.
A'a, wallahi na ƙoshi. Saboda na ga zan yi dare sai na sa aka siyo min abinci na ci saboda ulcer na. In ba haka ba kin ga akwai matsala in zauna har wannan lokacin ban ci abinci ba. Shi yasa na cika ciki na kafin in taho. Mantawa na yi ban kira ki na gaya miki ba.
Ka dai faɗi gaskiya. Ko dai ka je gidan budurwarka ta cika maka ciki shi yasa ba za ka iya cin abinci na ba.
Uwar gida kenan, ke matsalan ki zafin kishi. To tunda kin ce haka, ɗauko min abincin ko ma yaya ne sai na cinye abincin da kika dafa. Shikenan?
Ban man abinci na. Tunda dai ka ce ka ci ka ƙoshi ai shi kenan, ka ci ma ka zo ka man amai. Ka dai san gobe ne tafiya na, ka yi booking ɗin flight ɗin?
A'a, ban manta ba. In ban yi booking ba ai na ƙara wani laifin kenan. Komai is ready, na riga na yi booking flight. Ƙarfe 8 gobe insha Allah za mu tashi.
Ok, to yayi.
To amma ya za a yi da yarinyar nan ne?
Ka kai ta wajen gwaggo mana, kaga ai sun riga ma sun saba kuma kaga ba wani daɗewa zan yi ba.
To, eh hakan ma shawara ne. To Allah ya kai mu gobe. Zan ɗan watsa ruwa kin zo kuna ɗan jin ko? Tuba nake uwar gida. To Hajiya, na yi na gajiya.
To, lafiya ƙalau, lafiya lau, lafiya ƙalau wallahi.
Mun same ku lafiya? Yawwa.
Ina yini?
Tana gaishe ki.
Takwarata. Sai yanzu za ki gaishe ni tun da kika zo kin ƙi magana?
To, ina waje in kun kammala.
To shi ke.
To Hajiya, mu za mu tafi. Ai za ki zauna ko?
Ku dai ba za ku tashi kawo yarinyar nan ba sai kun tashi tafiya, kuma kun riga kun san ƴar ku fa mai ƙiwa ce. Ga ta nan goɗoɗo, duk sanda kuka tafi ta dinga cewa yaushe za ku dawo. Za ki zauna dai ko?
Za ta zauna mana Hajiya, ba za ta yi miki ƙiuya ba.
Ba za ki kuka ba? Ga ta goɗoɗo amma sai ƙiwa, kullum ta zo sai ta dame ni.
Za ta zauna yanzu.
Yaushe za su dawo, yaushe za su dawo? To, ina za ku je?
Wala Legas zan je bikin Amina. Ki ma kin san hidimar da ta yi a bikina, kamata ya nima in ɗan rama mata ko?
Gaskiya fa, yarinyar ta yi ƙoƙari. To tare za ku tafi?
Eh, amma zai zo sai daga baya, ni za mu je ne za a yi kamu kuma sannan za a yi lalle. Kin ga harkan mata ne ba na maza ba, shi na san Dina zai zo da ɗaurin aure.
To amma da bibbi ai ta fi ɗaya, da kun tafi tare ai da ya fi.
Ni dai zan fara gaba, shi ya biyo ni daga baya Hajiya.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kiyaye hanya. Kiyaye, Allah ya tsare.
Amin ya Allah, sai na dawo ka?
Allah ya tsare hanya.
Amin ya Allah.
Baki mata bai bai ba.
Sai mun dawo, bye bye.
In kin sauka kya mun waya, kun sauka lafiya, Allah ya tsare. To takwara ta yaya? Me za ki cin zan dafa?
Ki haƙuri, sweetheart. Insha Allahu kina tafiya ni ma ba zan bata lokaci ba, za ki ga na biyo ki.
Amma dai ka san zan yi missing ɗin sosai.
Zan fi ki yin kewa.
Shi ke ne ya Allah ya kawo ka lafiya, sannan kuma ka kula mana.
Sai ke ma ki kula min da kanki. Insha Allah ranar da zan taho jirgin ƙarfe 7 zan yi booking. Kuma dan zo ga kyakkyawan fuskar ta nan. Kuma a je can ta banka masa tsiya. To, ai gaskiya ne. Kuma wancan tana da harkar ya koma cin hanci ne, to zan riƙa ba da. Hello, sweetheart, kina ina? Ok, to shikenan, ga ni nan kusa da ke, kashe wayar ke sannan za ki ga. Kar ki damu. Ai na kai ta airport, kafin bar airport ma har sun riga sun tashi masa nan. To ga nan zuwa.
Gaskiya ka daɗe. Kuma ni fa ka san ba na son tsayuwa a titi. Ba na son tsayuwar titi.
Duba nake ranke da ni. Wallahi jirgin nasu ne dan yi delay, sai da na tsaya har na ga tashin su sannan na taho.
To amma duk da haka dai ai da duk sai ka ce mun kawai ni zama na a gida.
Shi yasa na ce ki yi haƙuri, sweetheart, haba dan Allah. Ki yi haƙuri, na san na tsayar da ke a bakin titi.
Kai da ma ai haka kake. Sai kawo mutum abu duka zo kai ta bashi haƙuri ka hana shi ya magana.
To yanzu ya kamata a yi? Restaurant ya kamata mu je mu ci abinci ko kuma gida za mu je gida?
Gida kuma? Gidan wa?
Gida na mana.
Gidanka ba ka tsoro?
Tsoron me? Matata ce, ni da ita ne kawai a gida. Na ɗauki yarinya ta mun kai ta gidan goggo, matata kuma sai da na ga sun tashi. Kaga za mu fi sakewa a gidan ne da aka shi yasa ce na ce mu je gida da babu kowa daga ni ko mai gadi daga ni sai ni sai ita, sai ba wani matsala ba.
Gaskiya hotel ni dai gaskiya tsoro nake ji. Da za mu je hotel da zai.
Ki kwantar da hankalinki. Matata ta riga ta tafi. Da haka babu wata matsala. Ni ina gani kamar za mu fi samun kwanciyar hankali a gidan ba tare da wani ya ba mu matsala ba. Saboda shi kin ga abin da yasa bana son hotel, saboda wasu za ka iya haɗuwa da waɗanda suka san ka. Sannan duk wanda ya ganka a hotel sai ya canza maka tunani, saboda yana ganin cewa ga abin da ka zo yi ko ba shi ka zo yi.
To shi kenan, tana dai ka dage, amma ni dai ina zuwa da tafi, amma ni dai dan Allah ka kira ka, saboda ba na son wani ma ya kira ka ya ce a inda ne.
Yawwa, shar da sukari ai.
Ƙarshen zance, ƙarshen zance. Ƙarshen zance, ƙarshen zance. Ƙarshen zance, ƙarshen zance.
Ƙarshen zance, ƙarshen zance. Ƙarshen zance, ƙarshen zance. Ƙarshen zance, ƙarshen zance. Ƙarshen zance, ƙarshen zance. Ƙarshen zance, ƙarshen zance.
Wa alaikum salam. Tunda ba mai gidan, ni ne mai gidan, na amsa. Ki saki jikinki mana, gidan babu kowa daga ni sai ke.
Na yadda to, amma gaskiya ka rufe ƙofar nan.
Shikenan, na rufe. Ki je ciki. Na ce ki saki jikinki, ki kwantar da hankalinki, sai wani kakkame jikinki kike yi.
Ina ma a ce nan ɗakina ne.
To yanzu me a nan ɗin ma kamar ɗakin ki ne ai ko?
Akwai bambanci.
To me maraban damba da faɗa?
Zage-zage.
Ki saki jikinki, nan ɗakin yanzu ba shi da maraba da ɗakinki. Duk abin da mai ɗakin za ta yi ke ma za ki iya yin shi. Me a ciki?
To, yanzu bara in tashi in ɗan watsa ruwa ko?
Au. Kin ga hitan ne aka kashe wallahi. Kin san ba kowa gida dole aka kashe abubuwan wuta saboda tsaro. To ki haƙura da wankan mana. In ya so tun anjima ba sai ki watsa ba. Ki kunna hitar zuwa anjima yayi zafi.
Me nake ji?
A ina fa?
Kamar aka ƙwanƙwasa ƙofa.
Ke dai gaba ki dai na lura kunnen ki ina jiyo miki abin da kika fi tsoro ne. Na faɗa miki nan gidana ne. Yanzu haka tana can jirgin su ma ya sauka. Me abin tashin hankali?
Gaba. Ina zuwa. Aisha ce. Wallahi Aisha ce.
Aisha ne? Shi ke nan yau kaɗai. Kaga irin da ko?
Ni ma ban san me dawo da ita ba fa. Na kai ta iyakar ta shiga jirgi sun tafi ba.
To yanzu me abin yi ka tsaya kana to me za mu yi yanzu?
Ina zuwa ki bar ni in yi tunani dan Allah.
To ai kar ta shigo kuma.
To za ta shigo ba, na rufe ƙofar ta ciki. Ki sa abin da za a yi. Ki kwantar da hankalinki. Duk abin da na ce ki kawai ki. Kin fahimta?
Kina ɗan mamaki.
Waye ne?
Ka yi mamakin gani na ko? Kai dai bari kawai.
Me ya faru?
Yau ai Allah dai kawai ya tsara rayuwata.
Zauna dai in sha labari. Abin mamaki ne dawo wannan naki. Ina jin ki.
Ba ka bar mu har mun tashi ba? Wallahi kawai mun shiga jirgin kawai har ta tashi jirgin kawai pilot ɗin ya announcement cewa ai ba za mu iya sauka a filin Lagos ba saboda an riga an kai attack wajen. Shine muka juyo muka dawo.
Attack kuma?
Wai akwai Air Force Base ta kusa da filin jirgin. Shine aka yi attack a cikin Air Force Base ɗin. Su kuma ba za su iya landing ba wai.
Ki ce Allah ya cece ni.
Allah ya cece ka ko kuma Allah ya cece ni ni.
Ni Allah ya ceta Aisha. Domin Aisha yau aka waye gari aka ce yau kin mutu. Ni kuma kin bar ni da rai a duniya. To gaskiya duk wani buri da nake da shi a rayuwa ya ƙare kenan. Kuma na tabbatar da cewa zan shiga matsanancin hali. Aisha, daga ranar da aka ce kin mutu kin bar duniya, to ina tunanin cewa ni ma daga wannan ranar zan ci gaba da rayuwa ne tamkar mace ce. Wai Aisha ma bari ki ji wani abu. Idan har kika bar duniya, wai ni me ya rage min ne a duniyan nan?
Gaskiya yau na kasance cikin farin ciki sosai da na zamto farin cikin mijina kuma da cikar burinsa. Haƙiƙa a yau. Haƙiƙa a yau.
Ya dai?
Wace ce wannan?
Wafa?
Aliyu. Wace ce wannan? Aliyu, wace ce wannan? Wace ce ita?
Wai ke da wa kike magana ne?
Ga mace ina kallo kana tambaya na wa nake magana, wace ce ita?
Aisha, lafiya kuwa?
Kana nufin ka ce min ni kaɗai kake kallo? Ni kaɗai kake kallo a matsayin mace?
Daga ni sai ke fa a cikin ɗakin nan. Ni babu wanda nake gani. Wai wa kike magana ne? Wai wa kike gani ne?
Aliyu, kana nufin ka ce min baka ganin koma a falon nan daga ni sai kai? Kana nufin ka ce min baka ganin macen da nake gani?
Sannu Aisha. Jikin da sauƙi ko?
Da sauƙi.
To alhamdulillah. Na'am.
Da Allah abin da na gani. Ni kaɗai na ga wannan abin. Ko kuma kai ma ka gani, ko kuma ƙarya ne gaba ɗaya ban gani ba.
Aisha, ke ma baki ga komai ba. Kawai imagination ne kika yi. Babu abin da na gani, ke ma babu abin da kika gani.
Don Allah dan Annabi Aliyu, ka ce min ka ga abin da na gani, ko da zan samu natsuwa a cikin zuciyata.
Aisha, babu abin da kika gani. Ki sa Allah a zuciyarki. Ki kaɗaita shi shi kaɗai. Ba za ki taɓa ganin wani abu da zai dame ki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ba zan mutu da hankali na ba. Ashe haka hauka yake. Na shiga uku na
Ba ki haukace ba Aisha. Lafiyar ki ƙalau. Bari in je in ga doctor.
Aliyu. Kai, amma fa yau na ga tashin hankali. Gaskiya Aliyu ka saki matarka da yawa. Irin wannan ba duhu haka?
To amma ai gashi nan ina neman kwana a ciki.
Kamar ya fa?
To abin nan ya taɓa zuciyar matata. Ta tsorata sosai. A lokacin da abin ya faru da muka kai ta asibiti, wallahi in kin ga firgicin da ta yi ko, na ji tsoro. Har sai da likita ya zo ya ba ta waɗansu 'yan magunguna sannan ta sha ta samu ta yi bacci. Kafin ni ma da kaina in baro asibiti.
Lallai kam, ai ko gaskiya kowace mace tana iya tsintar kanta a cikin da Aisha ta tsinci kanta.
Allah ya kyauta ke dai abu kamar wasa sai gashi nan nema ya zama gaske. Sai dai Allah ya kyauta kawai.
To amin.
Bari mu koma asibiti.
Tun yanzu?
Wannan suna ta kira na wallahi.
To shi kenan.
Shikenan.
Sai mun yi waya.
Ni abin da nake gani ya kamata a samu a mata rubutun maganin aljanu da shafin shaiɗanu.
To shi kenan Hajiya, amma za ki saka a yi ko kuma ni ki saka a mata?
Ba ko kai ma ka iya saka.
To shi kenan. Ina bari.
Ta biyu ne. Don Allah don Annabi ki zo.
Lafiya? Me faru?
Ga ta can, wallahi ga ta can. Ga ta nan ina ganin ta. Ga ta can, ga ta can.
Ba kowa, wace ce a nan gurin?
Aisha, ya kwance da hankalinki. Sanu, me ke faru? Muna zaune muna magana kawai muka ji ta firgita, shine muka taso muka tana wai ga can ga. Aisha, daga ni sai ke sai doctor a wurin nan fa.
Wallahi ga ta can ina ganin ta. Ga ta can.
Umma, umma, ya haƙuri. Ku dan bani guri ni da ita.
To.
Doctor, ya haƙuri zan dan bani guri da ita.
Okay, no problem. Ko ba damuwa.
Aisha, buɗe idonki da kyau ki gani. A nan ɗakin daga ni sai ke yanzu babu kowa. Ki buɗe idonki gani. Ba kowa, wa kike gani ke?
Wannan yarinyar fa nake gani ta shigo ta wuce sai ta shiga cikin bango fa.
Aisha, babu wani aljani da kike gani ko aljani. Idan kina ganin wani ma mutum kika gani kamar yadda nake yadda kike haka ita ma.
Aliyu, kana nufin ka ce mutum na gani? Kai ma ranar kenan ka ganta.
A'a, ba haka nake nufi ba.
Ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi shine imagination kawai kike kina gani kamar kina ganin ta ne, amma babu komai. In ya kamata a ce abin da kike gani mu ma za mu iya gani, ko kuma za mu riƙa ji cewa a jikinmu akwai wani aljani a wurin. Ki kwantar da hankalinki, hankalinki ya dawo jikinki dan Allah.
Aliyu, idona ya fara ganin abin da mutane ba sa gani. Shikenan na haukace, shikenan na zautu.
A'a, lafiyar ki kalau, ba abin da ya same ki. Kwantar da hankali. To kin ga yanzu ma zan kwana a asibitin, zan kwana tare. Na tabbatar da idan ina nan babu wani abu da zai zo ya tsorata ni. Kin ji ko?
Shikenan, hayo sama zo.
Wannan gado ai na mara lafiya ne. Da yanzu wannan zan iya zama a nan ko ku kwanta ko a kan kujera. Ba sai na zauna ba. Kin ji ko?
Aliyu. Gaskiya ka tashi ka zo karɓo sallama.
Sallama kuma Aisha? Jiya jiyan nan fa ko rintsa ido ba mu yi ba kina ta razana, kin hana mu kwanta mai bacci. Kuma yanzu ki tashi da asassaban nan ki ce wai aje a sallame ki? Ki yi haƙuri mana, ki bari in likita ya zo sai a yi magana dan Allah.
To ai ni bana son kuma a zo a ce wani dare yayi zan sake kwana, dan ni gaskiya ba zan ƙara kwana a cikin asibitin nan ba fa.
Wani irin kwana kuma? To yaushe asuban ta yi ma, ballantana har daren yayi. Kalli lokaci fa. Sai ƙarfe 8 likita yake fitowa ya zo ofis kafin ma ya fara attending ɗin patients ɗinsa. Dan Allah ki bari ya zo, in ya zo koma menene ma tattauna da shi dai sai a san yadda za a yi.
Aliyu, ka tashi mana. Ka tashi ka je ka duba ko ya fito yanzu.
Kalli agogo. Sai ƙarfe 8 likita. Ki yi haƙuri, in ya fito na ji ba za mu kwana har kwana ba. Zai ba da takardar.
Aliyu, kamar fa yadda nake gaya maka, don Allah don Annabi a tsaya tsayin daka akan ganin cewar maganin nan ana bata cikin ka'ida.
To na gode, doctor. Ai gara dai ai sallaman nan huta.
A ba komai.
Kar da asuba ta dinga tashi na wai in zo in same ka ai sallaman nan, nace ta yi haƙuri. Shi yasa gani ma dai na zo, in ba hakan na yau ban samu kwanciyar hankali.
Babu komai, mu ma ai mun fi son hakan. Kuma ka sani su mata haka suke yi. Eh, sai ana ɗan shagwaɓar su a ratiyo ta can a wannan, amma everything will be alright. Yanzu dai mun koje gidan haka za a yi.
To shi kenan.
Mun fi son lafiyar tasu. Eh, kawai dai next Monday a kawo mana ita zuwa.
Insha Allah za ta dawo. Insha Na gode, doctor.
To babu damuwa. Eh, na gode. To, babu damuwa, babu damuwa.
Yawa, akwai key a cikin pigeon hole.